Allah Alhayyu Alƙayyum mai ba da aro na ruhi ga wanda ya so, a sanda ya so kuma sai ya cire abin shi. Salati Rabbana ƙara wa Muhammadu ɗan Ƙuraishi, don alfarmar sabanni na bayyana labarai na ruhi. Na ji an kwantar da ni a tsakar ɗaki ba kan gado ba. Na so na yi magana, na ji harshe na ba zai kaɗa ba. Na so na yi ya fice, hannuna ba zai girgiza ba. Na tabbata na gama, daga yau ba zan kuma rayuwa ba. To bai bai duniya, na san daga nan sai kabbarina. Sautin kukan iyalaina da na sauran ‘yan uwana. Kowa in yayi ina gane muryarsa a kunnuwana. Dama ku bari, kuka ba shi da amfani wurina. Na ji gefe ana faɗin subhanallah, ku riƙe ta kunji. Matata ce da ɗazu take faman kuka da gunji. Yanzu aka tabbatar mata ba makawa na shuri birji. Ita yanzu jiwa ta kayar har ƙasa ta yi karo da furji. To me zai faru kenan in zancen ya ishe uwata? Tun dai da a yanzu ba ta da kowa, ni na rage ɗiyanta. Na sha ji ba tana cewa ni ne sanyin idanta. Kai na da iko sai in ce kar a sanarta. Ƙaramin ɗana da bai san mene ciwon ajali ba, ya haye kaina yana cewa don Allah tashi abba. Na so in shafa kansa in ce Haidar ba zan iya ba, ajalina ne ya zo, don ku ba za a yi jinkiri ba. Sautin kukan yana daɗuwa, murya ta maza da mata, wataƙila suna zaton shauƙi gona ko nuna gata. Wayo Allah, ina ma dai zan sami iko na furta, gaya musu ba ni son kuka, addu'ar ku nake buƙata. Na jiyo muryar makwabci na Malam Muntar Sakka, ku kira liman ku ce ya shigo ciki don ya yi masa wanka. Tun dai da dukan iyalai na yanzu sun kasa harka, mutuwa ta yanke ƙauna, shi ma sai ya fashe da kuka. Ga dai na a kwance ba ciwo a jiki kuma babu lakka. Kunne na ji, jikina na ji in ka taɓa ni harka. Amma kuma ban gani ba ikon motsi ko daƙiƙa. Daga yau sabgar gidan duniya ta yanke babu shakka. An sa rana ta ƙarin aure na ba ta ƙaraso ba. Can ga sabon gida na fenti ne ba a kammala ba. Sabon ofis da na yi irin tarewa bai ƙaraso ba. Lissafin kasuwanci na ba zai yiwu ba da ni ba. Na tabbata in abokan harkata wasu sun amana, sun tattara ‘yan kuɗaɗe na sun baiwa ahalina. Wani ba zai zo ba don ba shaida sai dai kalikina. Da na san na kusan mutuwa da sai in faɗa da kaina. A wayata ma akwai message da ba zan so a gani ba. WhatsApp ɗina akwai wasu chatting ba na so a duba. Facebook ɗina a inbox ba na so kowa ya leƙa. Kai na gashi ban san damar goge ko guda ba. Kwanan nan na yi curarrar magana a fagen siyasa. Kowa na fassara ta da kardadu ko falsafarsa. Wataƙila gaba ma ta zam sanadin gaba ko ta'asa. Mene ranar kalamai wanda ƙiyayya za ya ɗarsa. Haƙoƙin leburori na da yawa ma ban biya ba. ‘Yan neman taimako da laruran dangi ban kula ba. Na san da yawansu yanzu ba za su riƙa yi mana addu'a ba. Da na san zan buƙaci gudunmowarsu ba zan hakan ba. Zakka nai jinkiri na fitarwa mako 3 baya. Wai don kan in fitar lissafin oda ta in karya. Ta yau ga dukiyar kuma ga oda ta zo ta kaya. Amma ba wanda zai sauke nauyin in an sayaya. Hakan.